أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Hadithi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: la'ana Allahu walidaini hamala waladahuma ala uquqihima, wa rahimallahu walidaini hamala waladahuma ala birrihuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah ta'ala ya la'anci iyaye biyu, uwa da uba kenan, waɗanda suka ɗaura ɗansu, suka tarbiyyantar da ɗansu akan tarbiyya ta ƙin yin biyayya gare su. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah ta'ala ya rahma ga iyayen da suka ɗaura ɗansu akan tafarkin da yake yin biyayya zuwa gare su. Mana ya kai uba kuma ya ke uwa, ki sani cewa ke ce wacce za ki tsaga hanya ga ɗanki yadda kike so ya zama. Idan kin tsara mai hanya kyakkyawa ta hanyar bashi tarbiyya ta gari, to insha Allahu da taimakon Allah zai zama nagari. Idan kuma kin yi akasin haka, to ke ma za ki ga akasin abin da za ki ga abin da kika yi. Yasa akwai wata rana wani bawan Allah wanda iyayensa suka sanya shi a tafarki na son duniya. Ba su karantar da shi karatu na addini ba, ba su ba shi tarbiyya irin na addinin Musulunci ba. Sun sake shi hakan nan kawai, ya je ya ɗauko tarbiyya ba irin tarbiyyar da addinin Musulunci yake kwaɗaitar da ma'abotansa da shi ba. Wata rana sai wannan mahaifi na wannan bawan Allah sai ya makance. Ya kasance idan zai fita, wannan mahaifi nasa bayan makancewansa sai ya nemi agajin wani daga cikin makwabta da zai ɗan mai jagora zuwa inda zai je. Shi kuma yaron yana ganin ina, ai shi bayan da za a ya fita a ce wannan ne mahaifinsa, ya za a yi ba makaho da sauransu. Yana ganin ina, shi fa yanzu babban yaro ne, ba zai yi haka ba. Wata rana mahaifin ya zo zai fita, ya nemi wanda zai mai jagora bai samu ba. Ya kira yaron nan akan ya mai jagora, yaron nan ya yi mursisi ya ƙi. Baban yayye da shi, ƙarshe da yaron nan haka yana ɓata rai ya ja gaba domin ya yi ma baban jagora. Suna cikin tafiya sai ga wani abokin wannan yaron wanda suke cin duniyarsu da tsinke tare da shi. Yake tambayansa, kai wannan kuma tsohon fa ina ka samo shi, waye wannan? Sai buɗin bakin yaron nan yake cewa ai wannan ma'aikacin gidanmu ne ya ɗan makance. Duba maganin da yake faɗa wa baban shi a gaban idon baban shi ba tare da ya ji kunyan baban shi ba. Duk saboda me? Saboda asali baban bai ba shi tarbiyya ta gari ba. Inda a ce ya ba shi tarbiyya ta gari, to lallai shi kanshi zai ji kunya ya furta ma mahaifin shi wannan kalma. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin masu yi iyayen biyayya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin tahirin.